Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 16. I know, na fahimci kun kasa fahimtar irin soyayyar da nake yi wa yarinyar nan ko? Asan saboda ita na baro Skyros na dawo? Samir ya jinjina kai, idanuwansa suka sauya, ya shiga damuwa ganin soyayyar Dina ƙarara a ƙwayar idon amininsa. Tabbas yana son Dina so mai tsanani. Ya zai ji idan ya san Dina ta yi aure kuma shi ta aura? Ba zai iya bar wa Mansur Dina ba duk da irin ƙaunar da yake yi wa amininsa. Zai iya sadaukar da komi na rayuwarsa ga Mansur, amma ban da Dina. Yau kaɗai da ya kasance da ita, ya fahimci irin nishaɗin da Mansur ya samu lokacin da suke communicating. Yana tare da Mansur ne, amma hankalinsa gaba ɗaya na wajen Dina. Da ba dan Mansur zai fito ɗauka ba ma, da bai fito ba. Ya ji daɗin kasancewa da ita sosai. Samir, ya naga kamar kana da damuwa, ko kai ba za ka taya ni yaƙin da zan mallaki Dina ba? Samir ya tsare sa da ido, cikin zuciyarsa ya ce, "Sorry friend, na raba ka da Dina domin ni ma tawa zuciyar in mallaka mata abin da take so." A fili ya ce, "Iya, ina da wanda ya fi ka ne? Kai ma baka da wanda ya fi ni man, don haka ina tare da kai 100%." Suka runguma juna, Mansur ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "I'm hungry, amma ba zan ci abincin da wacce jahilar yarinyar ta yi ba." Bai ƙarasa magana ba Rufaida ta turo ƙofar bakinta ɗauke da sallama da tire da plate da cokula a kai. Ƙamshi ne ya gauraye ɗakin. Cikin sigar tsokana Samir ya ce, "Anya ba zan ɗauke ki aikin zuwa ki koya wa amarya ta girki da kwalliya ba?" Rufaida ta taɓa baki ta ce, "Abin da mun je gidan da momi." Gaban Samir ya faɗi, bakinsa na ruwa, ya ce, "Kun je kun ganta?" Mamaki ya kashe Rufaida ganin yadda Samir ya firgita. Ta ce, "Eh, mun je, amma tana kula a ɗaki har muka fito ba mu samu ganinta ba." "Rowar ganinta kake yi mana yayi Samir?" Ajiyar zuciya ya sauke da ba su ga Dina ba, don ya san da Rufaida ta ganta tabbas za ta tambaye ta sunanta, za ta ga kamanninta, za ta faɗa wa Mansur. Baya son rushewar abokantakarsu, yana tsananin son Mansur, baya so a kan mace su samu matsala. Rufaida ta ja ƙofar ta rufe, Mansur ya ce, "Wai tunanin me kake yi haka ne? Ka sako mana mu ci abinci da kasa aka yi." Samir ya sako ya ɗau cokali yana danna waya, ya buɗe datarsa, saƙon Kairatu ya gani, take ta faɗo masa da buƙatar ta. Ana son kwana da shi. Ya dubi Mansur cike da damuwa ya ce, "Man, ka san cewa ban auri Kairatu ba?" Da sauri Mansur ya haɗiye abinci jin yana neman sarƙe masa, ya ce, "Me yasa? Me ya faru?" Samir ya ce leɓe. Dan dole ya sanar masa, idan bai faɗa masa ba bai auri Kairatu ba, za su je gidan kuma zai ganta a gidan, za ta iya ɓaro masa aiki. Ya ce, "Eh, sai da muka zo aure aka yi test aka ga tana da ciki." Mansur ya aje spoon ya ce, "What? Ciki? Cikin ka? Kar dai ka ce mun wannan soyayyar da kuke sha ka santa a waje. Samir, kar ka faɗa min ka yi zina da Kairatu." Jikinsa na rawa yake maganar yana kallon ƙwayar idon Samir. Samir ya nisa ya seta natsuwarsa ya ce, "Ba ciki na ba ne, ita dai ta san wanda ya yi mata. Tana nan a gidanmu, momi tana rukunta har ta haifu a gano wanda ya yi mata cikin. Kuma ka san har yanzu maitar suna take yi?" Tsaki Mansur ya ce, "Har na ji na tsane ta, dama duk koke-koken da take yi maka akan soyayyar ka ku yi aure ƙarya ne, mazinaciya ce. To waye ka aura?" Gaban Samir ya yanke ya faɗi, tambayar da Mansur ya yi masa ta gigita sa. Waye ya aura? Idan ya ce masa Dina fa? Ya cije leɓe, idanuwansa jajir yana kallon Mansur. Ya kasa magana, Mansur ya ce, "Talk, waye ka aura? A iya sani na baka da budurwa sai Kairatu. Kamar yadda iya saninka ka san babu wadda zuciya take so sai Dina." Shiru Samir ya yi, ji ya yi idonsa sun cicciko da hawaye, tabbas ya yi wa abokinsa laifi na aure masa Dina da ya yi, amma yaya shi zai yi da son nata da yake yi? Dina kuwa bayan ta idar da sallar magariba zama ta yi akan dadduma ta yi shiru ta haɗa kanta da gwiwa. Tunanin Mansur take yi, shi kenan soyayyar da yake yi mata ta tabbata ta ƙarya ce, tunda ai ya san cewa Samir ita ya aura, amma ya kasa koda cewa su gaisa da ita da shi. Kenan ita ce take haukar sansa, amma shi baya bi ta kanta. Wasu zafafan hawaye suka soma zubo mata, tabbas ta san Mansur bai dace da ita ba, amma zuciyarta ta makance akan tsananin ƙaunarsa.
Ta mance da ita ɗin ba kowa ba ce. Daga ƙarshe ya yi tafiyarsa ya manta da ita. Yayin da ita kuma zuciyarta ta kasa mancewa da shi. Sai Samir ne ya tallafi rayuwarta ganin irin gararin da ya hango za ta shiga. Ya aure ta don sama mata ingantacciyar rayuwa. Idan har ta ci gaba da son Mansur, ba ta yi wa Samir adalci ba. Duba da yadda yake tarairayarta da ba ta kulawa. Anya ta yi masa adalci? Tana matarsa zuciyarta na maƙale da soyayyar amininsa? Ta miƙe tsaye kamar wanda aka tsikara, nan da nan wani irin takaici ya lulluɓe ta. Me yasa ta yi wautar yarda da Samir? Ta manta takun saƙar da suka yi kafin ma su fara shiri. Dama ya yi haka ne don ya yi mata ramuwar gayya. Idan haka ne kuwa, tabbas za ta koya ma zuciyarta son mijinta Samir. Sannan sai ta nuna wa Mansur ƙarshensa, sai ta rama abin da ya mata inda tana numfashi. Sai ta nuna masa dama zuciyarta ba shi take so ba, Samir take so. Wani irin tsanar Mansur ce sabuwa ta ɗarsa a zuciyar Dina. Cikin mintuna 10 ta waiga ta yi tozali da hoton Samir da Mansur. Ta miƙe ta taka gadonta ta fusgo hoton. Ta ɗanɗara shi a ƙasa, ji kake yi tas. Ta sa hannu ta toshe kunnenta haɗe da rushewa da kuka, ta ce, "Na tsane ka, na tsane ka Mansur, na tsane ka, ba na fatan idanuwa na da naka su sake haɗuwa da juna." Ta rintsa idanuwanta ta ci gaba da rera kuka. Cikin sambatu ta ce, "Yaya Sam, ka yi ka dawo, ina son ka, zan sanar maka da na fara son ka saɓanin son da nake yi wa amininka." Ta faɗa kan gado ta shiga rera kuka mai ban tausayi. Samir miƙewa tsaye jikinsa a sanye ya ce, "Wata ce na aura, ba a son raina ba, saɓanin su Momi sun riga da sun saka ranar auren, shi yasa na amince da aurenta. Daga baya na ji ta kwanta min a zuciya, shi yasa na so a ce ka amince da buƙatar Momi ka mance da Dina." Mansur ya girgiza kai ya ce, "Ni da kai ba ɗaya ba ne ta wannan fannin Samir, sorry, na ji zafin abin da Kairatu ta yi maka, amma ba zan iya amincewa da auren Nabiha ba. Bayan idan na yi hakan na ci amanar Dina. Mun ƙulla alƙawarin za mu yi aure don mu ci gaba da ƙawance da ita har ƙarshen rayuwarmu. Tabbas idan na rasa Dina mutuwa zan yi Samir. Don haka ka shirya, gobe za mu je ƙauye da sassafe, ko breakfast ba zan yi ba. Ita nake so na fara gani." Jikin Samir ya ƙara mutuwa yana jin tausayin Mansur na ratsa sassan jikinsa. Tabbas ya san akwai ƙura. Ta yaya zai raka sa ƙauye neman Dina? Bayan 'yan ƙauye sun san shi ne ya auri Dina, kuma har da mahaifinta. Gumi ne ya karyo masa yana ƙoƙarin buɗe handle ɗin ƙofa ya ce, "Sai da safe, ka yi wanka ka kwanta ka huta." Mansur ya jinjina kai yana murmushi ya ce, "Ka gaida amarya, sai mun dawo ƙauye za mu je na ganta. Take care." Da ƙyar Mansur ya motsa ƙafarsa cike da damuwar yadda zai ɓullo wa Mansur akan zuwa ƙauye, ga Kairatu tana jiransa. Jiki babu ƙwari Samir ya shigo babban falon Momi inda ya same ta ta shimfiɗa dadduma za ta tada sallah, ta tsaya tana kallonsa. "Ya dai, ina Mansur ɗin? Ya na ganka kai kaɗai bayan ya ce min a nan zai ci dinner?" Sosa ƙeya Samir ya yi muryarsa a sarƙe ya ce, "Gida muka tafi da shi, ya ci abinci a can, amma ya ce min idan an yi sallar isha'i zai zo ku gaisa. Ya na ganki ke kaɗai, ina Kairatu?" Ta ce, "Suna ciki ita da Hamida wadda na je gaisarwa na tarar ta ji sauƙi, shine muka taho tare. Gashi yamma ta yi, ina ga dai kwana za ta yi." Ya jinjina kai zai wuce ta ce, "Wai ya na ganka kamar baka da ƙwari? Me ke faruwa kake ɓoye min Samir?" Samir ya yi shiru ya kalle ta idanuwansa sun ƙanƙance ya ce, "Babu komai Momi, bari na haura sama in ɗan watsa ruwa, jikina babu daɗi." Ta ce, "Amma me yasa kake kulle yarinyar nan a sama ita kaɗai? Idan wani abu ya same ta fa? Ka kyauta ko dai akwai wani abu da kake ɓoyewa?" Samir ya girgiza kai cikin zuciyarsa ya ce, "Momi, ba za ki gane ba, yanzu ne lokacin da zan tsaurara ɓoye Dina sakamakon Mansur ya dawo. Ba zan taɓa bari ya san tana tare da ni ba, dan ban shirya tarwatsewar abokantakarmu ba. Ban shirya rabuwa da ita ba, yanzu ne nake jin wani abu mai girma a kanta. Na fara son ta sosai." Momi ta saki baki tana kallon da fuskarsa ta sauya, ya zurfafa cikin tunani. "Idan ka gama tunanin sai ka haura, ka gani sallah zan yi." Ya ɗan firgita daga tunanin da ya faɗa ya soma takawa a hankali ya fice daga falon. Yana ƙoƙarin fara taka matakalar benen da za ta sada shi da sashen Dina ya ji an riƙo hannunsa. "Ina za ka je? Kake sanda kamar mara gaskiya? Ba ka so na ganka ko?" Ta yi maganar cike da kisa cikin sigar raɗa.
Take magana ta juyo da sauri suka haɗa ido da Kairatu cikin wata arniyar riga iya gwiwa, babu bra a jikinta. Baƙar riga ce wadda ta karɓi jikinta sosai. Idansa ya sauka kan hips ɗinta da suka baje. Ta yi murmushin ƙeta ta ce, "Na shirya ma zuwanka ai, baka ga rigar da na sa ba? Bebin ka da ke cikina yana buƙatar babansa." Tana maganar tana shafa cikinta, wani miyau mai kauri ne ya taru a bakinsa, da ƙyar ya haɗe. Yana ƙoƙarin haɗa jikinsa da nata ya ɗan tallaɓo ta yana waigawa. "Me yasa kike so sai momi ta fahimci akwai wata alaƙa tsakanina da ke, Kairatu?" Cikin mamaki ta ware ido ta ce, "Alaƙa?" Ta ce, "Alaƙa kam akwai ta, tun da cikin da ke jikina naka ne. Sannan kana nufin soyayyarka da nake danƙare a cikin zuciyata in yi yaya da ita? Samir, yanzu ne nake ƙara son ka, nake ƙara kwaɗayinka tun da ka lasa min zumarka." Ta damƙo shi tana wani irin murza masa jiki, ta haɗa jikinta da nashi da nasa, ta haɗe bakinsu waje ɗaya, ta ja shi ta baya. Ya ce, "Idan momi ta zo ta gama a nan fa?" Murmushi ta yi ta ce, "Zan so hakan, kaga shi kenan sun samu amsar da suke nema ta wanda ya yi man ciki, sun gano waye uban ɗan da ke cikina, kaga shi kenan sai a yi mana aure na haifi ɗana a gidan ubansa." Ran Samir ya ɓaci jin motsin momi ya sa jikinsa ya soma rawa. Cikin sigar lallashi ya ce, "Ki yi haƙuri, kar ki tona min asiri Kairatu, kin san ina son ki, ƙaddara ta sa na auri Dina. Ba dan zuciyata na so ba." Ta yi murmushin ƙeta ganin duk yadda ya ruɗe ya sa ta sake sa. Ta haɗa rai ta ce, "Ka je, komai dare ina jiran ka a ɗakina, ina buƙatar ka. Tsananin sha'awa nake ji sosai Samir, kuma sha'awarka, don haka da zarar momi ta yi bacci, wannan kuca kai 'yar ƙauyen da ka aura ta fara jan manshari, ka zo ka zuba min zumarka. Idan ba haka ba na yi maka alƙawarin da safe zan sanar musu da cewar cikin da ke jikina naka ne." Tana gama maganar ta barsa tsaye a wajen. Sandarewa ya yi, ko motsi ya kasa, me yasa ya faɗa cikin fitinu? Anya ba alhakin Mansur da Dina ba ne ya soma kama sa, har Kairatu za ta rinƙa yi masa barazana shi Samir Matawalle? Ya ce leɓe ce, "Zan yi maganin ki, zan kawar da matsalar ki in ji da matsalar da ke gabana." Ya haye sama cikin sauri ya tsaya a jikin ƙofar, sautin numfashin Dina yake ji tun daga ƙofar. Nan da ne ya sa ki ya buɗe ƙofar, jikinsa na rawa ya ƙarasa. Ganin ta kwance a ƙasa jikinta ya ɗauki zafi sai rawar sanyi take yi. Fuskarta ta yi jajir yayin da wasu tsiraran hawaye ke bin gefen fuskarta. "Dina, Dina, menene, me ya same ki?" Ya tallafo ta jikinsa. Ya ji yadda jikinta ya ɗauki zafi sosai, jikinta sai rawa yake yi, ya ce, "Ya ilahi. Dina, ki yi min magana." Ya maganar kamar zai yi kuka, a hankali ta buɗe idanuwanta ta sauke su a kansa. Ganin yadda fuskarsa ta sauya ya shiga matsananciyar damuwa, ya sa da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Yaya Samir, ina son ka. Kaji, zan so ka. Na tsani yaya ma, ka yi haƙuri. Kaji, zan so ka kamar yadda nake son sa. Zafin yaudarar da ya yi min ne ya sa na yi ta kuka, jikina ya yi zafi kaji." Tausayinta ya kama sa, tabbas Dina tana tsananin son Mansur, kamar yadda yake faɗa da iyayensa akan tsananin son da yake yi wa Dina. Shi Mansur sai dai a yanzu baya jin akwai abin da zai sa ya rabu da Dina ya bar wa amininsa ita. Ya ba ta light kiss a baki, sannan ya shafa fuskarta ya ce, "Ba za ki taɓa da na sanin mallaka min zuciyarki ba. Kamar yadda kika buƙata ba zan taɓa barin abin da zai haɗa ki da Mansur ba. Duk rintsi, dan ni amini na ne, kin ga babu yadda za a yi mu rabu ko?" Ta gyaɗa masa kai, wani sanyi ya ji a zuciyarsa. Tabbas zuwa lokacin da ƙaddara za ta haɗa Mansur da Dina ta yi nisa a tsanarsa, kuma ko me zai faɗa mata ba za ta saurare sa ba. Kamar yadda ya san idan Mansur ya je ƙauye neman ta aka ce ta yi aure, dole zai haƙura da ita, ya auri Nabiha. Shi kenan ya samu nasarar mallakar Dina na har abada. Ya ƙara rungume ta sosai a jikinsa yana ƙara jin wata sabuwar ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Yanzu zai yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya mantar da ita Mansur, wajen ganin ta saba da shi ko da ƙaddara za ta haɗa su gaba. Ya cicciɓe ta ya kwantar da ita a kan gado ya ce, "Ina zuwa." Ta gyaɗa masa kai ya tafi kicin, jikinsa na rawa, duk tausayinsa ya kama ta, tabbas Samir shi ne ke son ta da gaskiya. Jim kaɗan ya dawo da wata pink ɗin roba da sabon towel a hannunsa ya buɗe bathroom. Ya shiga ya ɗibo ruwa mai ɗan sanyi.
Ya fito ya ajiye a gefe, ya tallabo ta yana ƙoƙarin cire mata kaya, ta riƙe hannunsa. "Yaya sa, me za ka yi min?" Ta ce idonta cikin nasa. Wani abu ya ji yar ya ce, "Dina, zan ɗan danna miki jikinki ne, za ki bar jin zazzaɓin, kin ji? Ni mijinki ne, ko da na ga jikinki babu komai, kuma ai ba iskanci ba ne ai ko?" Ya magana cikin sigar lallashi. Ta yi jim kaɗan, gabanta na ci gaba da tsananin faɗuwa yayin da zuciyarsa ke harbawa sauri-sauri, yana jin wata irin sha'awa na taso masa tana fuskarsa. Ya san Kairatu ta san lagonsa, ta san duk inda za ta taɓa a jikinsa ta motsa masa sha'awa. Mugunta ta yi masa yadda ko baya so dole ya bi ta. Muryar Dina ta dawo da shi daga guntun tunanin da ya soma, da ƙyar take magana. "Malamar mu ta ƙauye ta ce namiji in dai mijinka ne shine halalinka ko? Ko hannu ba a so wani ya riƙe maka." Sosai ta bashi dariya ya ce, "Haka ne, shi yasa nake so na cire kayanki na goge miki jiki, na rungume ki a jikina ki bacci ko?" Ta jinjina kai sannan cike da shagwaɓa ta ce, "Ni dai ka rufe idonka, kar ka gane min jiki, kar ka kalla min nono." Da dariya ta ce tana so dariya ce ta taso wa Samir cikin zuciyarsa, ya ce, "Yarinyar nan kamar ta san abin da ya fi ɗaukar hankalina a jikinta kenan." Ya rintsa idonsa yana murmushi, ya ce cikin ransa, "Yarinya, dole ne in matsa waɗannan abubuwan." A hankali yake shafa jikinta da ruwan da ya sa towel ciki, tsirara ya yi mata cikin ƙunƙuni ta ce, "Ni ma na rufe idona." Yana jin haka ya buɗe idonsa, ya ga yadda take, sai da ya haɗi wani miyau ya tsira wa surar jikinta ido. Juyi Mansur yayi ya kalli agogo, ƙarfe 9 saura na dare. Ya lumshe idonsa ya buɗe, ko me yasa lokaci baya sauri oho. Shi ya ƙosa dare ya tsala, gari ya waye ya je ya ga Dina ya je ya ga Dina. Ya ƙosa ya ga sanyin idaniyarsa. Rigingine ya yi a kan gado yana kallon fankar da ke kaɗawa a cikin ɗakinsa. Ya murmushi ya ce, "Na san har yanzu kina nan da shiriritarki ko Dina?" Duk maganar da yake bai san Momi ta buɗe ƙofa ta shigo ba. Mamaki ne da al'ajabi ya kashe ta, ta tsira masa ido. Irin kyau na Samir da aji haɗe da asali a zuciyarsa, ta rasa da wa za ta kamu da so sai 'yar ƙauye. Ta girgiza kai, dole za ta kwantar da kanta ta lallaɓe sa ta yi masa wayo yadda zai amince da auren Nabiha, daga baya ya auri 'yar ƙauyen da yake kira da Dina. Ta ƙaraso tana murmushi, shi ma kallonta ya ce, "A'a Momi." Ganin tana murmushi ya sa ya sauke ajiyar zuciya, sai kuma bai ji daɗin yadda ya yi mata ba ɗazun, gashi duk da haka ta biyo sa, ko da yake uwa uwa ce. "Mansur, zuwa ne da wata shawara mu yi magana, ban sani ba ko ita za ta yi maka, tun da na ga alamar duk abin da nake so kai ba ka son sa." Cikin sigar lallashi take magana. Miƙewa ya zauna, bai ce mata komi ba, sai manyan idanuwansa da ya zuba mata. Ta san halinsa bai son magana, ya sa ta ce, "Dama cewa ne tun da Daddy shi ma ya amince da aurenka da yarinyar da kake so, za mu yi yadda kake so Mansur. Me zai sa ba za ka amince ka auri Nabiha ba? Ita kuma waccan a yi bikinku daga baya." Tsare ta yi da ido yadda take magana cikin lallashi da tarairaya. Ya san halin Momi, babu yadda za a yi ta amince kai tsaye da auren baƙauya 'yar talakawa, yadda duk duniya babu wanda take kyama kamar talaka. Ya sani sarai wayo take so ta yi masa, don haka ya ce, "To, shikenan, na amince, amma da sharaɗi ɗaya." Cikin sauri Momi ta ce, "Faɗi sharaɗinka, ko ma menene zan yi shi, tunda za ka fitar da ni kunya ka auri yarinyar ɗin Nabiha." Mansur ya girgiza kai ya ce, "Zan je ƙauye gobe, idan na je na dawo sai Daddy ya je ya tambaya min aurenta ya kai sadaki. Idan na dawo sai a fara shirin aure na da Nabiha, da an yi sai wancan a ɗaura min aure da ita." Momi kamar ya miƙe ya yi tsalle ta ce, "Na amince, Mansur." Mansur ya yi murmushi mugunta. Momi ita ma murmushin ta yi cikin ranta ta ce, "Ko da an kai sadaki tsaf za a warware, mu bar musu sadakin da zarar ka auri Nabiha." Ta miƙe, shi ma ya bi ta da kallo ya ce, "Idan na tabbatar an kai sadaki na, dole za ku aura min Dina, ba zan amince da auren Nabiha ba." Momi ta fice, Mansur ya janyo wayarsa cike da zumuɗi, dole zai kira Samir ya shaida masa Momi ta amince da aurensa da Dina. Yadda suka yi dole ya faɗa masa, duk duniya ba shi da aminin da ya wuce Samir Matawalle.
Samiru lamshe idonsa yayi, ya sa bakinsa akan nipple ɗin Dina ya soma tsotsa cike da ƙwarewa, jikinta ne ya soma rawa tana ƙoƙarin janye masa. Ni ba na so, ni ba na so ya sa. Ba na so kaji. Ya ɗago kansa, idanuwansa jajir har dishi-dishi yake gani. Tsananin sha'awarta yake ji. Cikin raɗa ya ce, cikin raɗa ya zo daidai kunnenta ya kai hannunsa kan breast ɗinta yana ɗan matsa. Na ce miki a hankali zan yi miki, kuma ni mijinki ne, za ki ji daɗi, ni ma zan ji, kuma za mu shiga aljanna ko ba kya so? Ta jinjina kai, za mu shiga aljanna, ina so ka yi min a hankali. Muryarta na rawa ta maganar. Kiran wayarsa ne ya sa ya ɗan buɗe idonsa, tsaki ya yi, waye wannan yake kiransa a wannan lokacin da ya samu dama? Ya fusgo wayar ya ga Mansur ne, ba zai iya ƙyale kiransa ba, ya ɗauka muryarsa a dashe. Mansur bai damu ba ya ce, Sam, ka san Momi ta amince da aurena da Dina? Cikin sauri Samir ya rage volume kar Dina ta ji me Mansur ke faɗa. Ya lalata mai ginin da ya yi, ya ce, "Good, let's talk in the morning. Good, let's talk in the morning. Na fara bacci." Mansur bai damu ba ya ce, "Okay." Ya kashe wayar. Samir ƙara rungumar Dina ya cikin salansa da yake kashe Kairatu da shi, ya soma tafiyar da ita yadda yake shafa jikinta, ya sa gaba ɗaya jikinta ya mutu. Sarrafa ta yake yadda yake so, haka ya buɗe ta ya sa bakinsa ya soma mata wasa. Kairatu na zaune gefen gado ta fito da saƙon Umma, ta ɗauki wayarta ta buga wa mahaifiyarta. Jim kaɗan ummanta ta ɗauka ta ce, "Ya na ga kiranki a wannan lokacin? Ai na ɗauka kin samu kan Samir kin gama da shi." Kairat ta cije leɓe ta ce, "Zai zo dolensa, don na gindaya masa sharaɗi idan bai zo ba zan sanarwa da Matawalle cewar cikin da ke jikina nasa ne." Mahaifiyarta ta yi dariya ta ce, "Da kyau, dole kuma ɗan ya zo duniya."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi. Akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Na gode.